والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah. Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Wannan darasin na 117 ne, kuma yau muna watan ɗaya yana 23 ne ko? 23 ga watan Al-Muharram, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1446. Muna babin da yake magana akan alkabira, wato ta 44. Kuma wannan kabira ita ce wadda take magana akan wato la'ana, wadda malam ya fara da cewa ba a la'antar wani mutum a ayyana shi, amma ana la'antar wasu da suka siffantu da wata sifa, sai a faɗi sifar. Wannan ku shine inda muka zo muka tsaya akan an faɗi wasu masu siffofi har mutum 25. Na ƙarshe ɗinnan shine wato aka la'anci wadda take kukan mutuwa, ma'ana abin da Larabawa suke yi, wanda da ina ga kamar a wannan al'ummar ma ana samun irin wannan, amma dai yanzu da sauƙi abubuwa. Kafin mu ci gaba, akwai mai tambaya, yace da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, ni ɗan sanda ne Mopol, muna daga cikin masu yaƙi da 'yan bindiga a jihar Zamfara. Wata rana muna sansaninmu sai aka sanar da mu cewa ɗaya daga cikin 'yan bindiga da muke nema, wato a cikin gari, sun same shi, sai ya yi yunƙurin zai gudu, sai na harbe shi. Harsashi da na harba ya gitta ya samu matarsa mai ciki ta mutu. Yanzu malam, akwai wani abu a kaina game da matar nasa? To ban gane sauran ƙarshen ba, amma dai kamar mun zo ƙarshen tambayar. Na farko, a dokar ku dama in an same shi harbinsa ake yi? Wannan dole mu tambaya. Na biyu, umarni aka baka kai harbi ko haka kawai? Idan an kama ɗan bindiga ko an same shi, dokar cewa ta yi a harbe shi ko a kai shi wajen shari'a sai ta yi shari'a? Idan an tabbatar da laifukansa, a yanke masa hukuncin kisa. Eh, shine ai shine nake tambaya, an ba shi umarnin in zai gudu ya harbe shi?
Saboda muna son bayani kafin mai hukunci. Akwai wasu abubuwa da kuke kallon su ba a yi musu hukunci. Yanzu akwai abin da zai faru, kana tuka mota, kafin a yanke ma hukunci a shari'a sai a ce a je a tambayi masana tuƙi, masana hanya, su ba da bayani, sai shari'a ta dogara sannan ta ma hukunci. Idan mun samu wannan amsar, to sai mu zo kuma sannan mu ga cewa watakila bisa umarni ne aka ce ka harbe shi kawai. Kaga wannan watakila magana ta koma kan wanda ya bada umarni, sannan kuma sai mun ga tasirin wanda ya bada umarni a kanka, ya isa ya bada umarnin, kuma in baka bi umarnin ba me zai faru kai da ka ƙi? Duk waɗannan muna buƙatar mu san su. Sai mun san su, sa'an nan sai hukunci ya bayyana. Amma yanzu ba mu hukunci, saboda muna son mu maka adalci akan fatawar, ba haka kawai za mu ba da bayani ba. Don yanzu wani yana zaune, shi yana can, amma yana ganin hukuncin ma da ya kamata a yi masa. Ba mu ba haka muke ba. Yadda muke shine shari'a ta ce fasalu ahlaz zikri, ku tambayi ma'abota sani. Kana karkashi ne, kana aiki ne ƙarƙashin command. Me dokar ku ta tanada? Me kuma ya kamata wanda ya baka umarni in ya bayar din, me tilas ɗinsa a kanka? Idan baka bi umarnin ba, me zai biyo kanka? Duk waɗannan sai mun sani. Sannan idan muka san su, sai mu ga cewa mai kai nufi wajen harbi, kuma sai aka samu kuskure. Duk muna buƙatar wannan. Ko akwai mai bada amsa anan? Babu? To akwai buƙatar tambayar a samu bayanai. Za ku yi haƙuri da mu akan irin waɗannan, saboda ba mai ikon halattawa sai Allah, ba mai haramtawa kuma sai Allah. Kuma duk yadda ka matsu da mu baka amsa, ba za mu bayar ba sai mun samu dalilai. In kuma kaga bai maka ba, to ka zo ka hau kujerar. Ga wani can zai zo ya hau ko? Na'am. Mu wuce kenan sai mun samu bayani. To shikenan, muna jiran bayani daga wajen Mofol wanda ya turo da tambaya. Ya Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mu. Wannan ƙasa ɗin sai dai addu'a, muna ta addu'a. Amma ba addu'a kaɗai muke ta yi ba mu. Mu a ɓangaren mu addu'a muke. A ɓangaren gwamnati kuma dole ta yi abin da ya kamata. A ɓangaren 'yan kasuwa dole su yi abin da ya kamata. Haka ne? Kowa ya yi abin da ya kamace shi wanda ya dace da shi. Mun yi ta addu'a, mun yi ta addu'a. Wani lokacin ma kamar addu'o'inmu suna nema su fi huɗubar mu yawa. Da mai na fara addu'a kan Najeriya, kusan yana fin huɗubar da nake rubuta akan ƙasar da 'ya'yanta. Amma ban taɓa ganin wani ya yanke ya ɗora addu'ar da ake ma ƙasar nan ba, sai dai wata magana yake yankewa ya ɗora. Ko ka taɓa ganin bidiyon mu wadda kawai gashi yanzu mun sa Najeriya a gaba muna ta mata addu'a? Ka taɓa ganin wani ya yanke ya ɗora? Ni ban taɓa gani ba. Amma duk wata kalma da muka faɗa za ku yanke ku ɗora, saboda zukatanku ba sharri, ba alheri. Zukatanku ba alheri. An yi ta addu'a ko amin ba kwa cewa. Ko ba haka ba ne? Ko kara faɗa saboda ya shafe ku? Yanzu karatun ya buɗe da ku ne ko? Dole a gaya mu. Duk addu'o'in da ake, ni ban taɓa ganin an yanke ba. Ko kai ka taɓa gani? Wala ban, duk addu'ar da muke, kuma muna yin minti sama da 10 muna addu'a. Najeriya Allah ya mata kaza, Allah ya kiyaye ta, Allah ya yi kaza, Allah mutanenta da suka rasa Allah ya musu kaza, talakawa duk wallahi ba wanda ya taɓa yanko addu'ar da aka yi ma ƙasar nan ya ɗora dan wasu su ce abin ma babu. Muna fa da sharri jama'a, ko ba ku gane ba? Kun ga ba kwa son addu'ar ne. Abinda kuke son yaɗawa shine me? Ba za ku faɗa ba? Kaga sharri kuke son yaɗawa. Saboda haka dole sharri ya tattaru da ku.
Tunda abin da kuke so ku yi kenan. Ba kwa son faɗan alheri, kuma in an faɗa ba kwa ɗorawa. Ɗora ga za ku daɗe ko za mu daɗe muna shan wahala. Kowa ya saka zalunci. Idan na faɗi wani labari da wani ya bani, za ka sha mamaki wallah. Za ga ta yaya ma kake tsammanin wai za a samu sauƙi a ƙasar? Ta yaya ma? Makaho ne fa bai gani, da ɗan jagora, da ɗan jagora. Ɗan jagoran nan shi yake jansa zuwa inda ake bara. Ashe shi ɗan jagoran ya tara canji a aljihunsa da yawa. Duk inda aka ba wa makafar nan sadakar ₦50, sai ya ciro canjinsa sai ya ba wa makafar ₦20, shi kuma ya riƙe 30. Wannan ɗan jagora ne. To ina wanda yake jagorancin ka a ƙasa, shi kuma nawa yake riƙewa? Ya kamata shi ma ai yana riƙe wani abu ko a cikin arzikin ƙasar ku da aka baya, tunda ɗan jagora ne. Ko a jihar ka ɗan jagora ya riƙe wani abu, ko a ƙasar ɗan jagoran da yake jagoranta shi ma ya riƙe wani abu. Yanzu ga wani bai da ido, nakasa ta same shi, ya yadda da yaro ya saka shi muje, watakila ma hayarsa ya ɗauka zai biya shi. An zo kai saboda tausayin makaho a ba da fi sabilillah, sai kaga ya kamata ka ba da fi sabilillah, ka cire ₦50 ka bayar. Shi kuma ɗan jagora ya ɗan juya sai ya cire 20 sai ya miƙa masa, sai ya soke 30, ya ma fi shi riba. Ya jama'a, ina za mu je? Wannan fa shi ne halinmu. Matarka a cikin gida, ka ba ta kuɗin cefane sai ta rage wani abu. Yaron ku ɗanku ne da kuka haifa, zai je sayo muku magi, sai ya zo ya ce an ƙara kuɗi, kuma ba a ƙara ba. Ɗan kasuwa saboda ya ga ya samu dama yana tsada yadda ya ga dama. Wani kuma tun da shi kuma kuɗin Allah ya bashi, bari ya saye duk kayan abincinku ya ɓoye, ya ga tsiyarku kuma. Su ma suna nan ko ba su nan? To, wasu sun tsare hanya su kashe mutum. Wani a cikin anguwa yake wucewa mata waya, kai karan kanka sai ya zaro wuka ya ce ko ka ba mu ko kuma wallahi mu farda kanka, ba su waya ka wuce ba yadda ka iya. Wannan fado a cikin mu ake. Wasu suna zina, wasu suna maɗigo, wasu suna shan giya, ha'inci iri daban-daban. Abinda zai baka takaici, da wancan ɗan jagoran na makaho, da wanda yake jagorancin ƙasar, da wanda yake jagorancin jiha, da wanda yake wane ne, da wane ne, da wane ne, ba wanda bai san Allah ya haramta wannan abun ba. Kowa ya sani, kowa ya san haram. Haka ne muka ƙe ƙasa ƙasa, muka yi ƙememe, mun san haram muka yi. Malamai suna yaudara, ɗalibai suna yaudara, limamai suna yaudara, ko ɗan kasuwa yana yaudara, matarka tana yaudara, ɗanka yana yaudara, wataƙila alƙalinka da ke maka shari'a yana yaudara, kowa yana yaudara. To sai ayyaya, sai ku jira. Innama baghyukum ala anfusikum. Allah ya ce zaluncinku ina kan al'arshi, ba zai iso ni ba, zai dawo kanku. Yana dawowa ko? Bai dawowa? To, ko mun mutu Allah zai mana shaida, don ba abin da ba mu faɗa ba.
Ko kai dan kana hasada da mu, kana kyashi akan mu, Allah zai yi shaida. Kuma shi Allah mizaninsa na shari'a wadda zai hukunta mutane, wallahi bai cire malam ba, bai cire malam ba, bai cire liman ba, bai cire gwamna ba, bai cire matar aure ba, bai cire shugaban ƙasa ba, bai cire ɗan majalisa ba. Wannan mizanin ya ce wa man ya'mal misqala zarratin khairan, kaji kowa ya san ayar kare sawa ma ake, yara sharran shi ma yara. To yara din kar ka ɗauka sai an je lahira, a nan duniya ma akwai yara din da za a gani. So bari mu ci gaba. Wala ana man amma qauman wa hum lahu karihun, shine abu na 26 kenan. Allah ya la'anci man amma qauman, wanda ya jagoranci mutane amma su mutanen wahum lahu karihu, ba sa son sa, da ƙarfin tsiya yake yi. Wasu suna ganin liman da yake jan mutane sallah ba naɗa shi suka yi ba, da ƙarfin tsiya yake jan su sallah, to sallar su ba inda za ta je. Kuma wannan ra'ayin shine wanda malamai suka fi karkatarwa a kansa. Wato akwai limamin fin da ƙarfin tsiya yake jan mutane, mutane sun yi sun yi su kawar da shi yaƙi, kuma ko kana so ko baka so shine liman, ko ana son. To wannan sallar wasu hadisan ma sun ce ba ta barin kan shimfiɗa, inda aka yi shimfiɗi aka yi sallah a nan ake barinta. Wasu ko sun faɗaɗa magana suka ce wanda ya jagoranci mutane da ƙarfin tsiya da ƙarfin mulki, ko ya ci zaɓe, ko da ƙarfin mulki ya sa aka ba shi cin zaɓe bai ci ba, ko da ƙarfin mulki yake mulkan mutane ba sa son sa. To wasu malaman suna kallon shi ma yana ciki. Amma dai ƙaulun raji shi ne an fi rinjayar da shi akan wanda ya jagoranci mutane cikin sallah ba sa son sa. Sallar ba ta wuce kan shimfiɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Wala ana Allahu, sannan Allah ya la'anci imra'atan, wata mace, batat, wanda ta kwana, wa zawjuha alaiha saqitun, mijinta saqitun alaiha, mijinta yana fushi a kanta. To ita ma wannan matar an la'ance ta. Musamman a wani hadisin cewa yi wanda ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa don ya sadu da ita, babu uzuri na shari'ar Allah wanda zai hana ta saduwa da shi, ko rashin lafiya, babu uzuri, haka kawai ganin damarta ne ba za ta sadu da mai gidanta ba sai tana so. Sannan akan wannan mijin ya fushi har gari ya waye, la'anat hal mala'ika, mala'iku sun la'ance ta hatta tusbiha, har sai ta wayi gari. Idan alfijir ya keto to sai a daina la'antarta, amma wannan daren za a yi ta la'antarta. Wannan idan babu uzuri ko na haila ko na rashin lafiya wanda ya kai cewan a yi hakan ɗin. Na gaba yake cewa wala ana rajulan sami'a hayya ala sala hayya ala falah summa lam yujib. Allah an ci mutumin da ya ji mai kiran sallah yana cewa hayya ala sala, ku yi gaggawa zuwa ga sallah, ku yi gaggawa zuwa ga samun babban rabo. Wanda ya ji wannan walam yujib summa lam yujib, sa'annan bai amsa an zo an yi sallar da shi ba.
To shi ma Allah ya la'ance shi. An gane? Wannan idan babu wani uzuri, idan akwai uzuri ko na rashin lafiya wanda zai hana shi zuwa masallacin, wanda zai hana shi ya zo ya sallan, ko uzuri na ruwan sama ko na sanyi wanda yake ake cewa a yi sallah a cikin ɗakuna, sai dai irin waɗannan uzuran. Amma idan ba su ba, to mutum zai shiga cikin la'ana. Wala ana man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda ya yanka ba dan Allah ba. Akwai yanka na Allah kamar kai layya, ko kamar ka yanka wato irin hadaya, kamar ka yanka abun suna, duka waɗannan yanka ne na Allah. Kamar ka yanka dan ka ci daɗi, kawai wadatar ka ta kai ka sai rago kawai ka danne a yanka. Eh, wannan duka na jin daɗi ne. Allah ya yarda ka yi, kana da wadata, kana da hali. Waɗannan dukkansu ibada ne wannan yanka. Amma yanka li ghairillah shine boka misali ya sa ka ka yanka bakin taure, ko a ce ma ka yanka koren rago. Eh, a boka me ba zai sa mutum ba inda ka miƙa wuya, ba abin da ba zai sa ka ba. Wani sai ya sa ka ma ka yanka giwa. Na? Eh, wani ya sa ka yanka jariri ba. Ba duk ana yi ba? Ana yi. Boka ne da wannan sharrin ai. Ko ya sa ka ka yanka kaza bingi-bingi, ko wake-wake, ko bakin zakara, ko zakaran da aka kyankyasa shi ranar Alhamis kai ta nema. Duk bokaye suna sa wannan. Ko su saka cikin dare ka riƙe tattabaru kai ta yawo da ita, mutane suna bacci, sai ka zo mararraba ya ce ka yanka. Duk bokaye suna waɗannan. Waɗannan dukkansu da na gaya ma kaɗan ne daga cikinsu. Wadda duk ya irin wannan yankan Allah ya la'ance shi. Ka gane wani yana cewa wai ya taɓa yi, ka taɓa yi ko? Allah ya sauke. Eh, to wannan shine man zabaha li ghairi Allah la'anahu Allah. Wanda ya yanka ba dan Allah ba, Allah an ci shi. Kun ga ai wasu kuma suna sa abun ne dan adam da rai. Wasu kuma suna sa abun ne rago da rai. Ya ci kuɗin mutane a ofis, ya tattara dukiyar mutane, ya yi abin da ɗi ya ga dama. Sai a bashi wata laya, a ce ka nemi rago da ransa, a cusa a bakinsa, a ɗaure, a kuma binne shi. Yadda ya kasa kuka haka ba mai iya yi maka magana a ƙasar, kuma ka cinye kuɗin mutane. Shi boka sai a sallame shi. Duk suna yi. Masu yi sun sani, ko jinmu suka wala sun san sun yi. Allah yana kallon ka munafiki. Ko gana da magana ne? A wuce? Laifi kenan. Wallahi malam, kowa baya san laifinsa. Mutane suna nan suna abin da suka ga dama. Kamar yadda na sha gaya muku, yadda farashi yake tashi da wahalhalu gaba ake yi ba sa baya. Kuma wallahi haka zunubai suke gaba ba sa baya. Haka zunubai suke yin gaba ba sa yin baya. Najeriya kamar duk wahalar da ta shigo sai wani ya nemi kuɗi da ita, a madadin ya toshe hanyar kada a sha wahala zai buɗe neman kuɗi da ita. Yanzu kun ga tsadan nan da ta zo, ga abin da yake faruwa, neman kuɗi ake da ita. Haka ne? Ana neman kuɗi da ita.
Saboda haka duk wahalar da muke cikin nan, akwai waɗanda suka cire tallafi suka ba mu kansu tallafin. Sun tallafi kansu sun watsar da mu. Da wahalar da muke sha suke samun kuɗi. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Mun ji an ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa, kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah abin da kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa, kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shikenan sai ku je wajen shugaban ƙasa, kawai shikenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda biyar ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda biyar sun gallabi 'yan ƙasa ka yi, ba tsare-tsarenka muke nema ba, ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka kan ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. To don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa ko ofis baka shiga ba, kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa wallah. Ka cire tallafi ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisan da suka baka baya, kai kaɗai kai wannan. Mun ganka. Ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. A kai, ba wani Allahu Akbar. Ba Allahu Akbar da za ka gaya. Yawa. Wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummarka su samu sauƙi. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauƙi. Tunda da dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine saƙon da muka zo da shi. Na huɗu, insecurity, manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na huɗu kenan. Na biyar, in ka ga dama, shine za mu baka zaɓi, amma waɗannan tilas ne. Tilas ka yi su. Saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne, ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa, dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in ka ga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta a cikin ƙasar. Wannan ya kamata tawagar su je su faɗa. Ko kana ganin ba shi ba ne? To amma an zo ana ta yi mutane wani abu daban. Shugaban ƙasa ya ba mu tsare-tsare, wani tsari bayan tsarinsa yana gara mu. Tsarin ka shugaban ƙasa yana gara mu. Ba ma buƙatar tsarinka, muna buƙatar ka kalli 'yan ƙasa ka cire waɗannan abubuwa. A dawo da su, shine al'umma za ta samu sauƙi. Kuma ba a son mu faɗa. Ina yi kusan mutuwa. Na gara ma ku sani. Ba wani abu. Da gaske nake gaya maka. Ai ta wani magabaci ne, ya ce tun da aka haife shi yake ƙyan ƙwanƙwasa ƙofar lahira. Ya ce ya san yanzu ya yi kusan isa, kuma an yi kusa a buɗe ƙofar. Za ka sake shekarun da kai a baya ne? A ba zai yi ba. Ba zai yi ba, kuma wallahi ma ya kamata ka nemi tsari, in dai za ka sake maimaita shekaru da na yi a baya zan sake maimaita su, ya kamata in nemi tsari a gurin Allah. Kar ya kai ni wannan lokacin. Me za ka ɗauka? Kai ne kake gudun shekaru, in za ka rage ka ƙara mu wallahi. Rage naka ka ƙaro mu. Kuma su hana ka mutuwa in ka rage. Saboda haka ba ma son yaudara. A yi gaskiya kawai. A faɗa ta Sa'adu Zungur. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya.
Manzo Allah ya ce wala ana Allahu sariq, Allah ya la'anci barawo, barawo mai satar kayan mutane, Allah ya la'ance shi. Na 30, wala ana man sabba sahaba, Allah ya tsine ma wanda zai zagi sahabbai. Kowaye kowaye ya zagi sahabin annabi, Allah ya tsine masa albarka. Ko da wasa ka kuskura ka buɗe baki ka la'anci wani, ka zagi wani sahabi, to Allah ya tsine ma albarka. Saboda sahabban manzo Allah zaban su Allah ya, annabi cewa inna Allah qad ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li sahaba, ya zaba mun sahabbai. Sahabban ma zabo masa aka. A cikin su akwai larabawa, a cikin su akwai baƙaƙe, ma haka Allah ya zama masa su. Duk wanda ya zage su Allah ne ya tsine masa albarka. Wala anal mukhnathina min ar-rijali wal mutarajjilat min an-nisa. Allah ya la'anci mutumin da yake daga cikin mazaje yake, amma ya mai da kansa kamar khunsa, ya mai da kansa kamar mace. Na'am? Dan waye? A'a, ku canza masa suna. Akwai daudun da ba ɗansa ba ne wannan. Ko babu? Babu? Ka ce kawai mai kama da mata mana, ai yafi maka sauƙi. A'a, mata maza daban. Ka ɗauko wani mutum da bai shafe shi ba ka ce ɗansa ne. Ko ba haka ake ba? To amma tunda da wannan lahajar mutane suka san shi, to sai a bar shi a haka. Ita al'ada ana karɓanta akan abin da ta zo da shi, matuƙar bai saba ma shari'a ba. Mai ɗaukan sifar mata ya ɗora ma kansa da magana, da karairaya, da taushin murya, da rangwaɗi, da wasu abubuwa duka, shi ƙarfi da yaji ya mace ce shi. Wadu wanda namijin da ya fita ya zama haka, to Allah ya la'anci shi. Haka kuma ita macen da take son sai ta dawo namiji, tunda kuna kiran wancan shi dan daudu ne, ita kuma wannan ya za a kira ta? Yar daudu? To yar waye? Na? To nan Hausar ku an kure ta ne kenan koya? Tunda kun sama ma namiji wannan, amma ba ku ba ma macen da ta yi kama da namiji ita kuma suna ba. Ya kamata a sama mata suna. Asamin sai satin da muka dawo za ku ba mu bayani ko? Za a nemo shi kenan ko? To Allah ya ba da sa'a. Ga wasu kalmomi ko masu kama da juna da waɗancan. Wala anal mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. Duk dai kamar tafiyar ɗaya ce. Masu tashabbuhi da maza daga cikin mata, da masu tashabbuhi da mata, wato da maza daga cikin mata. Waɗannan duka Allah ya la'ance su. Wala anal mar'ata talbisu libsatar rajul war rajulu yalbisu libsatar nisa ko libsatar mar'a. Allah ya la'anci matar da take sa kayan maza, kuma Allah ya la'anci namijin da yake sa kayan mata. Yaya kenan? Shi ma kun ga duk kamar maganganun suna tafiya kamar abu ɗaya ne, amma zai iya yiwuwa su ɗan bambanta ta wasu gurare. Ko?
Amma wanda ya ɗauki kayan mace ya sa, waye yake son ya yi kama da ita? Yana son ya kama da mace ne ko? Matar kuma da ta ɗauki kayan maza ta saka, tana son ta yi kama da namiji ne. An gane? To shine an samu wasu shekaru can suka kawo a daina bambanta maganar jinsi ko? A daina bambantawa. Kawai mace mace ce, namiji namiji ne, kawai shikenan halitta ce a basu a haka. Wannan ai ba zai yi ba. Yauwa, dole mace ta yi haila ko tana so ko ba ta so. Namiji duk yadda za a yi ba zai ba. Ko? Dole namiji zai yi gemu da saje. Ma mace ba za ka ganta da wannan. Haka ne ko? Mace tana kitso, namiji baya yi. Kai ba ma wai a'a wai maganar ma addini ba, ko a sha'anin duniya. A sha'anin duniya ana bambanta mace da namiji. Ko kamfanoni da suke sutura, akwai suturar mata, akwai kuma ta maza. Ko a yaduka akwai yadi na maza, akwai kuma nawa? Akwai na mata. Duk wanda ya je yanko na mata sai an yi masa magana. Ko? Duk matar kuma da ta yanko yadin maza, to za a yi tsammanin kyauta za ta yi, ba ita ne za ta sa ba. To ko a sutura an bambanta. Ko? Akwai ɗan kunne, sai wanda ya zama shashasha zai je ya ɗauko ya saka, amma in ba shashasha ba, me ya haɗa ka da ɗan kunne? Duk waɗannan abubuwan an bambanta su. Da kuma kar ka mantawa wanda ya kai wannan fa, wai 'yar majalisa ce, wanda take wakiltar al'umma. Ko? Wanda take wakiltar al'umma, wai ita ne ta kai wannan. A bar mata su zamanto kamar maza, maza su dawo kamar mata, ba wani abu. Kawai mace ta auri mace, namijin yana so ya auri namiji. Wai wannan yanzu da sunan an zaɓe ta, ta shiga majalisa. Ka san kuna da mahaukata a ƙasar nan. Yanzu wannan shine zai sa mu kai ki majalisa? Ko kuma yanzu mutum ya zo ya rasa abin da zai zo ya ce wai a sake taken Najeriya. To da tsohon da sabon me zai haifar? Ai mahaukaci ne wannan, bai san me yake ba. Yanzu da Allah duk damuwar 'yan Najeriya akan takenta kawai suka kare? Kuma wannan shine zaka zo kana jijiyar wuya a majalisa? Mr. Speaker, mai Mr. Speaker kuma me zaka faɗa? Ban da shirman banza. A ce kana calling attention na speaker ya saurari wannan maganar. Kuma aka saurara. Saboda kawai ƙasa ce kamar ta mahaukata. Eh mana, in ba ka ba duk abin da ya dame mun nan wani ya zo yana ɗaukowa wannan. Shi zai zo ka bayar da motion a majalisa. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Yanzu wannan shi ne ya kai irin wannan ya wakilce ka. Ko? Kuma ana kallo haka. Kowa da kowa ba yadda iya. Shi kenan. Na'am. Yake cewa la'ana man salla sakhimatahu ala tariqi, ya'ni taghawwada ala tariqin nas. Allah an ci man salla, wanda ya tuɓe sakhimatahu, duburarsa, ala tariq, akan hanya, ya zuba kashi akan hanyar mutane, ya tsuguna ya kashi kan hanyar da mutane suke bi. Yani taghawwada ala tariqin nas, ya tsuguna yayi kashi akan hanyar mutane, to shi ma Allah ya la'ance shi saboda ya cutar da suwa. Na'am, ya cutar da mutane. Wal anas salta wal mar'atul salta allati la taqdibu yadayha Wal mar'atu allati la taktahil, alsalta shine matar da bata ƙunshi, ba wani abu da yake canja hannunta da bambancin hannunta da namiji. Ka san yin ƙunshi ai sunna ce, ba dayis ba fa, ƙunshi muka ce. Kada ka ɗauko wannan zane-zanen da ake, mu ba shi muke magana ba. Kunshi wadda ake kwaɓa lalle a yi shi, mace ta kunsa a hannunta, ta kunsa a hannunta, yin wannan sunna ce ta annabi, mata su yi wannan. Kuma ma bincike yana nuna cewa masu yin ƙunshi suna samun lafiya a jikinsu, matan da suke. Amma yanzu kowace mace goge kafarta take yi tal, ba za ta yi ƙunshi ba, za ta yi a hannu ba, sai dai a je a yi dayis. Yahudu ya gama da mutane, ya raba su da sunnar annabi, ya haɗa su da surkulle wadda aljanu suke bin su. Shi yasa yanzu ga mata da yawa aljanu yana buge su. Haka ne ko? Saboda sun yada sunnar annabi. Yanzu sai tsofaffi iyayenmu na da suna za ka samu suke ƙunshi irin na da, kuma kaga sun rayu lafiya. Waɗannan kwa da suka ɗauko dayis yaren bature suka yaɓa ma kansu, sai aka bar su da aljanu. Aljanu suke buge su, ya kayar da ita, ya amfani da ita, ya batta ya tafi. Shikenan wani ma ya aure ta, duk saurayin da ya zo ba zai ƙara dawowa ba, saboda jinnul ashik suna nan a jikin mata da yawa masu yin wannan abin. Saboda haka wannan musifa ce wadda aka kawo musu kuma suka karɓa hannu biyu. Wai ma yanzu in za ka ga amarya in za a aurenta sai a je a yi wannan. Haka ne ko? Shi ake yi. Ko wata wanda take son ta yaudari mutane sai ta je ta yi ta fito da shi. Wani yana nan kamar ɗan mayan mata, ba shi da matar kuma ba shi da kwaban aure, sai ya ta kallo. Wani ma har ya hau a caɓa yana binta. Abin yake kallo kawai. Talauci da al'ada malam sun hana ka yin aure. Al'adun banza sun hana ka aure. Ga kazar ta keke wallahi, kuma kana son mata, ba da kai nake ba. Amma al'ada ta hana. Ita ma kanta matar tana son yin aure, al'ada ta hana. Da matar da ba ta saka tozali, ba ruwanta da tozali, la taktahil, duk waɗannan abubuwa ba a yin su. An yi watsi, an bar su, an bar sunnar annabi. Mace ta gwaggwala idanu kamar wata soja soja haka. Wani ma mijinta sai ya tsore ta ya ce ya dai lafiya kuwa, saboda tsabar kura idanu, ba ado a ciki, ba kallon rahama. Take da Allah ba na son irin wannan kallon. Kaga ai abu bai yi ba. Amma ido aka rangada masa tozali, bakin nan yayi baki wuluk, farin nan yayi fari sal, aka sha kwalliya, to kai ma zaka fara murmushi ai. Amma ta zo da idanu dodorido kamar idon soja haka, kamar zaki a kogo. Afwan, a yafe mana. Wala ana Allahu man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw mamlukan ala sayyidi. Allah ya la'anci mutumin da ya ɓata tsakanin wata mata da mijinta. Ka shiga da annamimanci sai da ka ɓata tsakaninsu, to Allah ya tsine ma albarka. Laifi kullum, watakila baya nan, ka tura masa ka ce ai ta fita, kai baka da aiki sai wannan annamimanci. Ai matan nan in ka bar garin nan yawo kaza da kaza, kai ta ɗiban abubuwa har sai da ka samu ka saba abin ya gaji ya sake ta, to Allah ya tsine ma. An gane ko? Don haka a daina. Ko kuma ka kawo barna tsakanin bawa da mai gidansa a lokacin da ake mallakar bayi. Ya'ani afsadaha aw afsadahu, ya ɓata matar ko ya ɓata bawan.
Wala anallahu man ata ha'idan aw imra'atan fi dubriha. Allah ya la'anci wadda ya zo wa mai haila. Matarka tana haila, amma haka ka zo mata tana haila kuma ka sani. Aw imra'atan, ko ya zo wa matarsa fi duburiha, wato ta dubura, ba ta inda aka ce ya sadu da ita ba. Wannan shi ma Allah ya la'ance shi. Wala ana man ashara ila akhihi bi hadidin, bi hadida. Allah ya la'anci wanda ya nuna wani da takwabi. Da takwabi kake barazana? Kana nuna wa mutum takwabi, kana nuna shi cewa za ka yi masa kaza. Wannan abin da kake, Allah ya la'ance ka, saboda akwai barazana akan rayuwarsa. Haka ne? Shi yasa annabi ya ce, ko a cikin kasuwa ko a cikin taro, kar ka yadda ka shigo da takobi a zare, saboda za ka tsoratar da mutane. Sannan annabi ya ce kuma zai iya yiwa ka zo daidai kan wani mutum, sai shaidan ya buge hannunka, takobin ya sare shi, saboda shi so yake dama a samu ɓaci. Shi yasa wani hadisi annabi ya ce, man hamala alaina sila, dukkan mu musulmai ka ɗauko makami ka zo kanmu da shi. Annabi ya ce baya tare da mu wanda duk zai yi wannan, saboda ba za ka zo ka rinka bawa musulmai tsoro ba. Tsoratar da musulmi haramun ne. Ku dubi yadda musulunci yake kishin jinin mutane. Ko cikin taron musulmai ba a yadda ka shigo da makami ba. Kai, zamanul fitina ma, ai mun karanta cikin alfiqhul muyassar, lokacin fitina ma ba a yadda a sai da makami ba. Idan ƙasa tana cikin ɗarɗar, ana jin tsoron abu zai faru, to ba a sai da makami a lokacin, don kada a kashe wani. Ku dubi yadda ake kishin mutane. Na'am, kai ka san dai musulunci ya baka kariya ko? Sai dai in za ka rena shi, amma ba abin da musulunci bai ma ba na gata, ya maka gata duka. Ya ce zamanul fitna, zamanin fitina ba za a fitar da makami a sayar ba, saboda wani zai iya amfani da shi. An gane? Yanzu irin ɗarɗar ɗin da ake ciki a yanzu bai kamata a sai da makami ba, saboda wani zai iya amfani da shi akan wani. Yana samun dama zai amfani da shi. Saboda musulunci kawai yana tsare jinin mutane ya mutunta su. Wala ana mani'us sadaqa. Allah ya la'anci wanda ya hana sadaka, ya'ani az-zakat, wanda an bashi amfanin gona ya kai ya fidda zakka ya ki fitarwa, ya hana. Wanda an bashi kuɗi ya kai ya cire zakka ya ki ya cire zakka, shi ma Allah an ce shi. Wanda an bashi dabbobi sun kai ya fitar musu da zakka ya ki ya bayar, shi ma Allah an ce shi. An gane? Wala ana man ashara ko wala ana man intasaba ila ghairi abihi aw tawalla ghairahu mawalihi. Allah ya la'anci wanda ya jingina kansa zuwa ga wani babansa. Ga babanka shi ya haife ka, amma saboda kaga bai da kokobo, sai ka je ka samu wani mai kuɗi kace shine babanka. Wai haɗa makaranta ma sunansa kake sawa. Allah ya tsine ma ne. Kai ka jingina kanka daga wani babanka, saboda wai babanka talaka ne. Akwai wanda suke zuwa gidan masu mai kuɗi su ta bautar da ba za su yi a gidan ubansu ba, kuma ba za su samu ba. Har yanzu nan za ga wasu sun fito suna ta kirari, suna ta ziga akan wasu gwamnatoci. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi idan ka koma gefe ka tambaye shi, ya dai, sai ya ce wallahi muna yi ne saboda tsammani. Munafiki. Na munafurci ne wallahi. Ko ni nan na tsare wani don na ji wani surutun da ya ta yi a rediyo, yana ta yaban wani daga cikin masu mulki. Yabansu yake adali kaza kaza wani wani. Na san shi.
Da na same shi na ce masa, da Allah nawa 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 aka baka? Ya ce wallahi banda wahala malam ba abin da muke sha, amma muna yin haka ne ko dan za mu samu. Na ce to ko Allah ba zai baka ba. Na ce za ka ga munafurcin ka, wallahi Allah ba zai baka ba, kai ta ihun banza wallahi. Suna nan suna yi, ba kwa jin su. Suna nan suna yi, ba abin da za ka samu, sai dai kai ta ihun. Ka yi ƙarya kuma Allah yana jiran ka da ƙarerayin da kai. Kawai wani mutum sai ya ɗauki kansa ya je ya jingina shi da wani. Aw tawalla ghaira mawalihi, ko kuma ya jibintar da wani wanda ba shine majibincinsa ba. Ka shigo da wani ka saka shi cikin gadonka kuma ba mai gadonka ba ne. Nan ma akwai wani abu da ka halattar, saboda gado yana bin wata silsila. Shi ma Allah an ci mai yin wannan. Muna da lokaci? Na'am? To ina ganin minti 3 ba zai ishe mu ba. Za mu aje akan wannan. Dama na ce muku abubuwan sun kai wajen 70. Yanzu muna kan na 42. Saboda haka yi darasi na gaba ma ƙarisa insha Allah. Muna salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wani bawan Allah ba shi da lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi sauƙi da dukkan sauran marasa lafiya. Muna tawassuli da wannan zama da kuma sunayenka mafiya tsarki ya Allah. Muna kaiwa Najeriya wajenka ya Allah. Akwai bayin Allah a cikinta suna wahala, ba su da abincin da za su ci, ba sa samu sau uku ko sau biyu. Ya Allah, bayinka suna cikin wahala kuma kana da abin da za ka ba su, ya Allah ka yassara musu ka kawo musu sauƙi. Wannan ƙasa muna roƙon Allah ya zaunar da ita lafiya. Ubangiji ya Allah, kada ka bari fitina ta tashi ko asarar rayuka. Ya Allah, kada ka bar dukiya ta lalace saboda burin wasu mutane. Muna roƙonka ya Allah ka sanya ma ƙasar nan nutsuwa da zaman lafiya. Ubangiji ka dawo da wannan ƙasa cikin hayyacinta kamar yadda take a baya. Ya Allah, wannan tsada da take damun mu, Ubangiji Allah ka kawo sauƙinta. Allah, waɗanda suke jagoranci muna roƙonka ya Allah ka tilasta musu yin adalci da tausayi ko da zukatansu ba sa so. Ya Allah, ko da za su yi nadama wajen taimakon talaka da rangwanta mishi, Allah ka tilasta musu in ya ga dama su yi nadamar daga baya. Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sanya albarka a wannan ƙasa. Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suka rasa Allah ka ba su. Waɗanda suke cikin ƙunci Allah ka sauƙaƙa musu. Allah ka kawo sauƙi ya Allah cikin wannan ƙasa. Allah ka kawo mu al'umman nan mafita. Allah ka ba ta sauƙi cikin wannan ƙasar ya Allah. Ubangiji kada ka bari fitina ta tashi a cikin wannan ƙasa. Ya Allah ka tsare jinin mutane, ka tsare mutuncinsu ya Allah, ka tsare dukiyoyinsu. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Ubangiji ya Allah, masu mummunar manufa akan wannan ƙasa in za su shirya ka shirya su. Allah in ba za su shirya ba kada ka ba su dama ya Allah. Kada kuma ka ba mu kowane ɗaya dama akan muguntarsa ya Allah. Ubangiji ka yassara mana al'amura, ka sauƙaƙa mana ya Allah, ka ba mu rayuwa mai sauƙi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Matasan mu kai riko da kwakwalensu ya Allah zuwa ga abin da zai musu amfani duniyarsu da lahirarsu. Manya da suke ba da tarbiyya Allah ka ba su ladan tarbiyya. Ubangiji ka ba mu zaman lafiya, ka zaunar da mu lafiya, ka wadata mu. Muna roƙonka ya Allah ka raba mu da sharrin mahassada, a nesa suke ko a kusa. Ubangiji ka raba mu da sharrin maƙiya. Allah ka raba mu da sharrin masu hasada da maƙiya da makirai da masu makirci da masu ha'inci. Ubangiji Allah ka raba mu da sharrin su ya Allah. Allah ka raba mu da idanun da za ta ga alherin mu ta ki faɗa, idan ta ga mummunan mu ta yaɗawa.
Ubangiji, ka shiga tsakaninmu da irin waɗannan idanuwa. Allah, ka mayar musu da raddinsu da makircinsu da muguntarsu da mummunar aniyarsu a kansu. Allah, ka sanya tsare-tsarensu cikin kansu, ya Allah. Allah, ka mayar da sharrinsu a kansu, ya Allah. Ubangiji, ka ba mu ikon tuba gare ka, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.